أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan makaranta mai albarka, Alhuda Tabi'atu li Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, JIBWIS Nigeria, ta ga dacewan baiwa daraktan harkokin ilimi da makarantu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, JIBWIS Nigeria, reshen jihar Plateau, Sheikh Abubakar Balagana, sannan kuma managing director na kamfanonin AA Modibo. Ta ga dacewan ta bashi namban karramawa, namban yabo, bisa ƙoƙari da yake yi wurin tallafawa ci gaban addinin Musulunci bil ilmi wal jisim wal mal. Yana aiki da ilimin shi wurin tallafawa addini, yana aiki da jikin shi wurin taimakawa addini, sannan yana aiki da dukiyar da Allah ya bashi. Babu shakka ina farin ciki ƙwarai da gaske idan na ga ana karrama irinsu, domin shi karramawa wani abu ne da ya samo asali daga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shi ya fara ba da award wata baiwar Allah da aka kashe ainihin da aka kashe mahaifinta, aka kashe mijinta, aka kashe 'ya'yanta guda biyu a yaƙin Uhudu. Da ta zo ta ce, "Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?" Aka ce, "Manzon Allah, Allah ya kare shi." Ta ce, "Kullu musibatin duna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni'ima." Duk wata musibar da bata shafi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ita ni kawai ta shafa, to ni'ima ce. Sannan ta ɗau makami da kanta tana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya kawo namban yabo da hannun shi mai albarka ya rataya mata a wuya. Ita kuma da ta tashi ta yi wasiya, ta ce in ta mutu a bizne ta da wannan award ɗin, to da award ɗin wallahi aka. Saboda haka ga award a Sheikh Abubakar Bala Modibo, wannan makaranta ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda a ofis ɗinka take na education, kuma ka bar wa sakataren ka aiki da yawa, ana board meeting ba a ganin ka, ya gara daga yau ka gyara. Eh, na maka yarfe cikin jama'a. To ga nan ban karramawa aka ce a miƙa maka, kai ma ƙila kai wata wasiya a kai, don wannan direct daga ofis ɗinka ne.
Ka sa shi a ciki a rikice ke. Ba ga ya za ka sake. To, ina godiya ma Allah maɗaukakin sarki yadda Allah ya sa aka bamu a cikin wannan taron jama'a haka. Muna roƙon Ubangiji Allah ya haɗa mu da ni da ku cikin aljanna Firdausi. Kuma ina roƙon Ubangiji da ya ƙara ma kowa arziki mai albarka, kuma ya ba mu arziki mai albarka da zaman lafiya. Kuma ina godiya ma Allah maɗaukakin sarki, wannan awarding da aka yi da aka bani ba wai yana nunawa cewa mutane su ma ba sa yi ba, a'a, karramawa ne wanda ƙa'ida ne wanda ɗan adam in yana yin abu, in an yabe shi zai ƙara shajja'awa, saboda mu ba mala'iku ba ne, saboda mu ɗan adam ne. Ɗan adam to shi yana so a shajja'a shi, shi yana yin daidai ko ba ya yin daidai. Kaga inda ba na yin daidai, ai malam ya faɗa. To don haka waɗanda duk aka karrama shi a gidan duniya, to Allah ya sa a karrama mu a tashin kiyama, mu zama mun samu karrama, wato shi ne shiga aljanna. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma shugaban taro wanda suka yi awarding ɗin, Akwai alheri da zan yi musu. Zan faɗe shi, amma ba na so ina yi, ni ba na so ina faɗan magana a cikin mutane. Ina fata an gane. Ba wai siyasa politician ba ne wai ko saboda kuɗin siyasa, kuɗi na ne, ni ɗan kasuwa ne. Yawwa, amma ba na so ina faɗa haka duk mun zan yi abu in faɗa haka, faɗa haka, ba na so. To saboda haka akwai abun da zan yi tukuici ni ma in Allah ya yarda. Dama manzon Allah ya ce in an maka abun alkhairi ko karama da abun da kake da shi ko kuma kama mutum addu'a. To in Allah ya yarda zan rama da doubling, doubling so 10. Allah ya saka.